Duk wanda ya san Allah ya huta. Wa zai tsorata ka kana da Allah? Ya ce ba za ka kai ba, ba za ka iya ba, ba a yi da kai, ku kore shi. An kore ka, Allah ya karɓe ka, sai me? Mutum nawa ka gani a wurin aiki an musu ritayan dole saboda an so a yi cuta, sun ki ba da goyon baya, aka kore su a aiki? Wanda suka yi cutan, duniya ba ta ƙare ba sai da wanda aka koran ya rinka taimakon shi da abincin da zai ci. Wallahi suna da yawa a duniya. Ka je ka tambayi tarihi, zai gaya maka. Tambayi iyayenmu, za su baka wannan labarin da yawa. Wallahi za su gaya maka cewa ne kai ai wani da duk wurin da shi ake tsoro, yanzu kuma shine abin tausayi a wurin gaba ɗaya. Kuma tsakanin shekara 15 zuwa 20 Allah ya juya tarihinsa. Malam, kar ka saba ma Allah, kai abin da Allah yake so. To mustarahul arifin, duk wanda ya san Allah yana samun hutu. Wa hayatul muhibbin, kuma a nan rayuwar masu san Allah yake. Duk abin da Allah ba zai da kai. Kuma wannan abun ban sha'awan da zai sa a rinka wannan karatun, wallahi matasa na ɗaukan karatun nan. Malam, matashi ne ya gama digiri, ya gama masters, ya shiga labor market, ya shekaru ba aiki, ya samu aiki mai tsanani a nan Kaduna yake, aiki mai gwaɓi ba mai tsanani ba, irin aikin da ake kashe kuɗi don a samu ko ta haram. Ana ba shi, aka zo kamfani ne aka yi kaza, ya ga kaya ne aka shigo da su, amma abin da za a yi packaging ɗinsu, su kayan ƙarya ne, ba wannan ne package ɗinsu ba. Bi ma'ana, abin da za ka siya sunan shi daban, product ɗin wannan goodwill ɗin da suke da shi, shi ɗin a yi amfani da shi a siyar da product ɗin da ba shi ba. Ya ce shi ba zai iya sa hannu a wannan ba. Aka ce to ko ai ba zai yiwu ba. Ya ce to shi ma ba zai yiwu ba. Ya zo ya gaya ma mahaifinsa, ya ce ga abin da ake tsakani da Allah, ni ba zan iya tsaya gaban Allah da wannan aikin ba. Mahaifin ya ce Allah ya maka albarka, dawo gida, Allah ya baka wanda ya fi shi. In mu ne sai a ce baka da hankali a Najeriya, to wa ke iya cin haram tsantsa? Na rantse da ubangijin Ka'aba akwai masu cin haram tsantsa, kai ne dai maciyin haram baka san su ba, shine kawai bambanci. Amma na rantse da ubangijin Ka'aba kun da ba sa cin haram, wallahi tallahi akwai su. Kai dai kawai da ka ɗauka haram ɗin ita ce dole rayuwa, sai ka ɗauka haka abin yake. Kuma sun fi ka jin daɗin rayuwa. Kai a ida ma ya sabuhumul jahilu agniya, in wani ya gansa a fuska sai ya ɗauka su ne ma wadatattun ba kai ba. Ka kasa sakin jiki ka bi Allah. Dan adam ya kasa sakin jiki. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Allah ka ba mu imani.